A farko to shikenan. Da saboda haka yanzu Allah ta'ala ya kuma da ikonsa da ƙudura da irada tasa, mun shiga suratul mu'minin kuma mun ji menene aka yi a cikin ta. Alhamdulillah, nan abin da muka gwajajjaba na ibtida'iyya yanzu, kamar yadda muke cewa kafin ayyuka da yanzu Allah ya kawo mu suratul nuri, wadda a cikin suratul nuri ɗin nan lallai ta ci sunanta haske. An lura? To akwai abubuwan da za a haska ka, za a haska mana da yawa, musamman dai abin da ya shafi mabiya mazhaban Ahlul Baiti. A cikin surar nan ake ɗauka wani abu ake dukan mu da kulki har da su masa ba. To za mu gani ƙila abin da ake dukan mu da shi a ciki ɗin da gaske ne ko ya haka, daga ina ya bullo. Na ɗaya kenan. To da yake mun saba, duk lokacin da aka shiga sabuwar sura mukan tsayawa mu ji menene abin da ya shafi a falala dangane da abin da ya shafi ita karanta surar, misali falalar surar. Kowace in mun shigo mukan tsayawa mu ji menene batun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a kanta tun daga farkon sura. To yanzu ma ba za mu wuce ba sai mun tsaya mun ji abin da ya shafi ita falala na wannan sura. Na farko an ce mana madaniya ce, ayoyinta kuma 64 ne. Madaniya bikilafi adada ayati 64, akwai adadin masu aya 64. Aya ce aya iraqi shami fi ayata ne hijazi, ayoyi guda biyu su kuma sun kasance wa hijazi. Iktilafu ha ayata ne bil gudu wal asal, inda aka samu saɓani ayoyi ne guda biyu na batun bil gudu wal asal nan wa yadhhabu bil absar, kilahuma iraqi shami, dukkanin su qira'a ce na iraqawa shamawa. Yace fadlaha abin nan Ubay bin Ka'ab ya kawo a batun falalar wannan sura anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, yake cewa suratul nur ɗin nan, suratul nur inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuna ji? Yace man qara'a suratul nur, duk wanda ya karanta suratul nur, u'ta min al-ajri, za a bashi na daga lada ashara hasanatin, za a bashi hasana abin da ya shafi 10, bi adadi kulli muminin, goma goma adadin dukkanin yawan muminan duniya. Lada 10 sai ka buga adadin yawan, ko iya ajin nan ne aka ce za a baka duk wanda ya karanta kafa ɗaya za mu bashi 10,000, amma a duba mutum nawa ne a cikin makarantar nan, to 10,000 adadin mutanen cikin makarantar nan. To aka ce 10,000 adadin muminai maza da mata, za a bashi hasana goma goma. To kaga wannan garaɓasa anya ma sake da ita jama'a, ya gani ko? To sai ke cewa abin da bi adadin kullum muminin wa muminatin, adadin muminai maza da mata, fi ma maza, kama daga wanda sai gabata, wa fi ma baqiya, da wanda ya saura yanzu ha a naɗa ƙasa, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Warwar Hakim Abu Abdullahi fi sahihai, a Hakim bin Abu Abdullahi ya rawaito fi sahihi, a cikin sahihi, bil isnadi an Aisha, da dangane zuwa ga Aisha, kala ta ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, in ji Aisha ya ce a la tanziluhunna al-ghuraf, kar ku damu da samarwa da matayenku ƙayatattun ɗakuna. Kar ka damu da matarka ka saka ta a gida mai ɗaki wajen biyar, a ce duk ita kaɗai ce, kuma ɗaki biyar ɗin ne komai kowane in kashe shi kamar na mace ɗaya. An lura? Manzo Allah ya ce in kana so ka yi matarka gata, ko ƴaƴanku mata in za ku yi musu gata, to ba cika musu ɗaki da kayan ɗaki ba ne ba, ko gina musu katafaren gida sama da ƙasa duk nata ne ita kaɗai a ciki. Annabi ya ce kar ku yi musu haka, in ji Aisha. Wala tu'allimuhunna alkitabata, ko ba sai sun je makaranta ba. Kun lura? Kar ku koya musu rubutu, ko rubutu ba lallai su iya ba, in ji Aisha ta ce, in ji annabi. Kun lura? Ka san kila wani ya ce hadisin mauru'i ne, to ma mauru'i ne ga daga wanda muka kar ku koyar da su, kar ku damu da musu katafaren gidaje, kar ku damu da shi ƴarka ta je makaranta ta yi digiri, sai ta samu, sai ta yi NYSC. A an lura? To kamar haka misali, wa allimuhunna al-maghzal, ku koya musu sana'a hannun, ɗinki da saƙa. An lura?
Kaga a ƙauye me yake? Masu digiri nawa ne a ƙauye? Amma masaƙa faifai da mafici da tabarma da wundi da sauran duk wani abin saƙa nawa ake samu a ƙauye? In ka shiga jami'a kana samun irin wannan masu saƙa mafici ko mai kitso ma ta ba a iya samu ta iya. To manzo Allah ya ce da Aisha, ta ce manzo Allah ya umarci maza a lokacin sa, ba wannan ne damuwa ga ya mace ba. Damuwar ya mace ta iya sana'ar hannu. Kaga dai sana'a da ake nufi kenan ko abin da yake na hannu. Wa suratul nuri, kuma ku karanta, ku koya musu suratul nuri, su iya sana'a su wanda za su riƙe mutuncin kansu da kansu. Sannan ku koya musu suratul nuri, kuma ba fa karanta ra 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 ba, a'a, qira'atan kuma wa abin da ya shafi me ake cewa tawili da tawili da fassararsa, haka shi ne karatu. Yawwa, to ya ce a karantar da su suratul nuri, ya'ani an-nisa, ana nufin mata. Ka gani ko? Warawa Abdullahi bin Miskan, Abdullahi dan Maskan ya ce an abi Abdullahi alaihi salam, wato Imamu Jafar Sadiq ne, kala ya ce hassinu amwalakum, ku kare dukiyoyinku. Ina mai neman hirji? Ina mai neman maganin barayi? To gashi, hassinu amwalakum, ku kare dukiyoyinku, wa furujakum, da kuma matayenku. In aka ce furuj, in mace tana so ta hana mijinta neman maza mata, in namiji yana so ya hana matarsa neman maza, ko mai 'ya'ya yana so ya hana 'ya'yansa neman duk ɗayan biyun wannan ɓangarorin. An lura? To gashi nan ana ga mana wa furujakum kenan bi tilawati suratul nur, da yawan karanta wannan suratul nur din. Karanta ta, majarradin karanta ta, ba muna yin karanta addu'a ba mu ce Allah ya tsare mu da kaza. To me neman ya kare kar a samu a zuriyarsa mazinata a maza ko mata, to zo ka ji. Aka ce mutum ya dawwama wajen karanta wannan. Na farko, ɓarawo ba za ya rinƙa shiga muku gida ba, kuma furujakum, mutuncinku da maza da ƴaƴanku maza da mata, bi tilawati suratul nur, ta hanyar karanta wannan suratul nur din. Wa hassinu biha nisa'akum, kuma ku kare matanku da ita. Hirzin Imamu Baqir, hirzin to shine hisin. To ku katange matanku, ku yi musu hirzi ta hanyar abin da ya shafi karanta ita wannan sura ta suratul nur ɗin nan. Fa inna man adamana qira'ataha, domin duk wanda ya dawama wajen karanta wannan sura, suratul nur, fi kulli lailatin, a kowane dare baya fashi, aw fi kulli yawmin, ko kuma kowane wuni baya fashi, lam yazni ahadun min ahli baiti, ba za a taba samun ko ɗaya daga zuriyarsa yayi zina ba. Wa ya faɗi wannan magana? Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi. Duk wanda ya dawo makaranta wannan ba da daddare kullum ko da rana kullum, ba za a taɓa samun ko ɗaya daga cikin zuriyarsa ba, namiji ko mace, ya zama mazinaci abadan, in ji Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi. Ya ce hatta ya mutu, har sai ya mutu. Shiwa mai karatun ko kuma zuriyar? Zuriyar. In dai mutum ya dawo ko shi ya bar doron duniya, ma'ana yana ta karanta ta har ya bar duniya, to a zuriyarsa, har irin zuriyarsa ya gama rayuwarsa a duniya ba zai zina ba. Kun lura? Idan mutum yana karanta wannan, to kaga wannan lokacin namu ya kamata a ce mu juyo da hankalin mu suratul nur ɗin nan. A lura? To tun nan za ku san cewa akwai wani abu a cikin surar nan. Ka gani ko? To sai yake ce mana a fa idza mata shayya'ahu ila qabrihi 70,000 malaku. Kuma a cikin zuriyar tasa duk wanda ya rasu, ba ma shi ba mai karatun ba, to mala'iku 70,000 za su raka shi ranar jana'izarsa. Duk sauran mutane da za gani in sun ga dama kuma su yi zuhuri, in taro ya taro, kamar in irin wannan lokacin ne da ake rikodin, sai ga gurin kai kaga jama'a kaman ƙasa, kamar da ya ƙasa mutane suke fitowa haka ne. Ana samun masu fitowa da ya ƙasa ɗin su shiga ribibi, tunda ba kowa ne zai gane kowa ba. An lura? Da saboda haka mala'iku 70,000 za su raka jana'izarsa in ya rasu, shi ko wani daga cikin zuriyar tasa. Ka gani ko? Kuma yawwa yake cewa abin gannan na'am, a shafa ku ba ku gani wasu ne ke kutuna mu alfu malaka yawa yad'una wa yastaghfiruna Allah lahu, suna yin addu'a suna nema masa gafara ta Allah madaukakin sarki a gare shi.
Suna cewa nastaghfiruka wa natubu ilayka ya rab. Mala'iku sun taba sabo? La ya asuna Allah. To su suna istighfari da salatin annabi, suna cewa a baiwa na lada. Ina masu cewa ba a tawassuli da ibada? To ga mala'iku ma suna yin tawassuli da ibada. Kuma na aka gaya mana wani nau'in salati ko kamar irin wannan ana dan zaune haka a ce salawa ala Muhammad wa ali Muhammad, ko ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka ce irin wannan ana tattara, ana ta halittar mana mala'iku adadin harufan da muke yi. Sai da mutum ya rasu za su raka shi har gaban kabarinsa. Yadda aka binne shi a kabari, to sunan ne headquarters ta rayuwa, nan za su zauna su ta ibada a madadinsa. Me muka rasa jama'a? Ahlul wilaya, me muka rasa? To Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. Wa yazabna hatta yadkhulu ila qabri, hatta yudkalu ila qabri, har sai an shigar da shi kabarinsa. Ka gani ko? To wannan alal akalla kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi falala na wannan sura mai girman daraja. To Allah ta'ala ka datar da mu da abin da yake a cikin wannan sura na alkhairai, muwafaqa. Sharrin da ka faɗa a cikin wannan sura wanda baka so bayin ka su kasance suna yi, Allah ka tsare mu daga wannan mummunan sharri. Yanzu sai mu tafi jin menene abin da sura take cewa. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. An daɗe an daɗe ko da karatun wata kabila da ake cewa ko a fara karatun Qur'ani aka yi bismillah, aka ce masa alhamdulillah rabbil alamin, shi ba daga nan ba kai shi an sama sama nan yara sun je kwalkwala. Ka gani ko? To inda gaske ne sun faɗa ya ce baya son inda yara suka je kwalkwala, shi shan shige yake so a shiga yawwa. To ka gani, to saboda haka bismillahir rahmanir rahim wannan an daɗe ana faɗin ta ko yau. To ka ba neman ƙara ja kaza da kaza ake nufi ba. Da sai ke ce mana suratun anzalnaha, bi ma'ana hazihi suratun anzalnaha. Hazihi ɗin nan ita ce cirarriya, ba ta ƙira'a ba, amma in ka san fassara ta duk lokacin da ka zo zaka ce suratun anzalnaha, domin ita suratun ta zama suna ne na kira, shi kuma ba a ibtida'in magana da na kira. To saboda haka ana takadirin hazihi suratun anzalnaha, wannan sura ce muka saukar da ita. Hadhihi suratun anzalna, wannan sura mun saukar da ita ne abin da ya shafi wa faradnaha, kuma muka fallanta ta. Yanzu ko iya nan da aka ce mana, kaga ai a falala aka ce mana, ba fardun ba, ba fardun ne aka ce makaranta ta ba. A an kawo mana ne in muna da buƙata. Yau in muna da buƙata mu kaga falala ce ba farala ba ko. To a nan kuma sai Allah ya ce muka saukar da ita kuma muka farlanta ta. A gani ko? Ai faradna ma fiha, mun farlanta abin da yake a cikin ta cewa wajibi ne na yi a yi, na bari a bari. Ka gani ko? Yake cewa minal ahkami, na daga hukunce hukunce. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, kuma muka saukar da ayoyi a cikin ta wanda ba su buƙatar tawili, wara-wara. Ayatin bayyinatin ay wadihatun zahiratun dalatun, mai nuni kai tsaye akan abu, ba wani mai zuwa da zai tsaya ya ma tawili. An lura me yasa aka yi haka? Allah ta'ala ce la'allakum tadhakkaruna, ay tatta'izuna do biha, domin ku wa'azu da ita, ku ɗauki darasi da ita. Menene ahkam ɗin da Allah ya kawo? Yace azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga ciki ku yi masa bulala 100. Mazinaci namiji da mazinaci mace, kowane ɗaya daga ciki an kama a yi masa bulala 100. Menene zina? Mu'amala da mace, namiji ya mu'amala da mace ba ta hanyar da shari'a ta halasta masa ya mu'amala da ita ba, kowane gefe ne. An lura? Ba sadaki ya biya ya aure ta ba, ba kuma baiwarsa ce ba. Kaga ɗayan biyun nan da shine ake yi mallaki, to nan shi ake kira da zina. Sannan ta yi wakila a ce gab ka ce arna suna abubuwa kenan, su ba masa auren. A'a, suna yi. Duk wanda har maguza suna da aure nasu. Kuma in ban manta ba, lokacin da su sai suke aka faro tafsiri, ina gama na farko ne da aka zo batun abin nan, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Eh, ita ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun ko. To kaman wannan ayan ne daga nan na ji su sai suka yi wani misali da sai kawo batun cewa abin nan aure Akwai na musulmi misali wanda manzanni annaba suka zo da shi zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓe, yake cewa da kuma aure na al'ada wanda addini bai zo musu ba, yanda suke gudanar da aure a al'adarsu, wannan shine muruwa. Har su sai suka ce ko da kammaluwan mutum a wannan al'ada wanda saƙon Annabi bai je musu ba, a ce ka cika dattijo, hujjatul Islami ko ayatullahi ko allama, wanne ne daga wadda ka daga shi kenan ƙura ilimi. To kuma wani matsayi ne a ce ba za ka cika cikakken dattijo ba a cikin al'ummarka har sai idan ka auri ‘yarka mace ta farko kuma kun haihu da ita, sannan za a ce to wannan ya cika. In shaida ce, in menene, in mutum rasuwa ya zai wasici ya ce kai za ka yi masa sallah, an lura, saboda yanzu ka cika babban waliyi. Su sai suka ce to ko da wasu al'adar su ta zo da wannan, in dai saƙon Annabi bai je musu ba, suka ɗauka kuma wannan shine hanya ta zama mutumin ƙwarai. To idan ka bi wata hanya ba wannan ba, sunan ka mazinaci. Kun lura da wannan? Idan aka bi wata hanya ba irin wannan tsarin da suke aure a al'adarsu ba, ya zama mutum ya zama mazinaci. Kaga misali akwai addini, akwai shari'a, akwai urfi kenan. To tun wancan lokacin da aka faro tafsirin nan na ji wannan gurin da su sai suka faɗa. To kaga zina tana iya kasancewa a cikin musulmi, Kiristoci zai iya wata gefen su su yi zina, ba maguzawa su suka san yaya suke su yi aure a garin su. Kuma ko yanzu ai akwai inda zaka je ka gani aure ai ba musulmi ne, amma sai ka ga yadda kuke aure a garin ku, su can ba haka ake yi ba. Musulmi ne, komai da komai, suna sallah, tsira ma a gurin ɗaurin auren liman ne zai je ayon Qur'ani ya karanta ya ɗaurin aure. Amma sai ka ga ba nan muka kawo labari ko wasu bayan Allah da ake wahada a wani gari da maguzan garin da musulmi gaba ɗaya shekara ɗaya suke ware a shekara, tana ware wata rana mai girman kima, su suka ware ta, ban san kowace rana ba ce ba, a gefen musulmi suka ɗauka ko kuma wadda aka yi ittifaki rana ce mai daraja, sai suke haɗuwa a garin duk shekara rana ɗaya ake wannan ɗaura auren aure a garin. Ɓangaren musulmi in za su aurar da 'ya'ya adadin sai su zo da shi, ɓangaren Kiristoci in za su aurar da 'ya'ya adadin sai su zo da su, da maguzawa ma, har da maguzawa, tunda wanda ya kawo babban magana a wajen ba maguje ne. An haɗa a wajen ana ɗaurin auren. To kaga misali kowa yana da aure kenan. To a wajen abin da nake son in fitar darasi ana an zo ana ɗaurin auren, sai aka ce su waye za su fara ɗaura? Sai aka ce musulmi su fara ɗaura nasu. To a daidai lokacin ne da liman yanzu za a ɗaurin auren, sai ya ce a karanta Alam na Shara da Inna Anzalnahu. Da aka karanto Alam na Shara ɗin nan, da aka zo fa idza faragata fansab wa ila rabbika fargab, wani ba ma guje dan na ce kai ka ji ɗaurin aure sai musulmi, har da wani gab, kai daga ji ai ya ɗauru. Ya nan ya ce ai ka ɗaurin aure sai musulmi, ka ji har da wani gab, kai daga ji wannan ɗaurin aure ai ya ɗauru. An lura to kaga an ittifaqi an haɗu, da ba a zo da bai zo ko sai musulmi zai ji wannan fa idza faragata fansab ila rabbika fargab, ya ce tabdija. To kaga nan gaba kila shi ma ya ce gaskiya ina ɗaura aure shi ma sai an masa wannan gab din saboda ya ɗauru, tunda ya zo gab da musulmi. An lura da kaga ashe al'ada tana badawa, kuma musulunci addini bai hana mu mu'amala da su, gashi ma an samu ittifaqi. Kuma irin wannan rayuwa ita ce rayuwa ta alkhairi ga al'umma, da Kiristoci da musulmi sun haɗu. To shi aka gabatar, musulmi suka fara ɗaurin aure. To an gama ɗaurin aure kuma sai a yi roƙon ruwa da damuna, ana addu'a, aka yi komai da komai, musulmi suka yi addu'a ta roƙon ruwa, Kiristoci suka yi, sai aka miƙa hannun maguza. An lura, shi shugaban maguza malam Maguje da ya miƙe ce to ya Allah, ka san mu dai bayinka ne, kuma mu mun san ka san muna da buƙatar ruwa, gonanmu da dabbobinmu muna da buƙatar ruwa, kuma kana da shi, kuma ka san mun san kai baka da buƙatar ruwa, ba za ka yi komai da shi ba, baka da gona, baka da awaki. To yanzu in ka riƙe baka bamu ba, me za ka yi da shi ya Ubangiji? Allah, idan ka riƙe baka bamu ba, me za ka yi da shi? Duk ba wajen ɗaura aure ittifaqi wajen wahada ne na musulmi ko ya da gama komai, shi kawai da yazo yake ga Allah wannan, Allah ta'ala ka san mu raunana ne, kuma mu kanmu mun san ka san muna buƙatar ruwa, ba sai an mana bai, mun san ka sani, kuma ka san mun san kai kuma baka buƙatar ruwa, ko mun san kana da shi. To Ubangiji kai ne kai mu, in baka ba mu ruwan ba, me za ka yi da shi? Ka ba mu kawai mu tafi gona gobe. To aka ce ba a tashi a wajen ba aka fara ruwa, ko ku lura ba? To anan waye zai ce shine yayi magana ta tauhidi? Ta musulmin ce ko ta kiristoci ko ta malama maguji? Wacce ta fi kama da tauhidi da zuga Allah?
Ga tawassuli, ka gani, mun san baka da buƙata kai, mu kuma muna da buƙata, to ba mun kawai mu tafi gona. Kuma aka ce kan a tashi a wajen aka fara ruwa, ko ba ku lura ba? To kaga ashe ubangijin nan sauƙin kai gare shi, inda mu ma za mu saukar da kanmu. Amma ɗan adam da yake banza ne gagararre, yanzu tun nan wajen zama ma wani kila in yanzu zai iya cewa ba za a yi ɗaurin auren ba. To da ba a yi ba kwaci albarkacin mama gujan ya yake muku wannan irin addu'a. Kuma sai ga in ka zo ka zo mu a surat na manyan bayan Allah irin wannan zikir, ai haka ake. Allah ko kai ne mai komai, ni ba ni da komai, antal qawi wa ana dha'if, ka gani ko? Antal ghafuru wa ana al-mudhnib, anta kaza, da yana abubuwa da zaka ana ta kawowa, ka gani? Antal abin nan, abin ne, ana al-faqiru wa anta ar-razaqu, ko wani. To idan nau'in addu'a zaka yana cewa idan fakiri bai roƙi mai azurtawa ba, wane ne zai azurta fakiri? Shi kuma idan mai azurta fakiri bai zo ya roƙi shi ba, to wa zai bai? To gani na zo, ni fakiri ne, kai ne mawadaci, ba ni ya ubangiji. Dai yana a cikin addu'o'in a'imma ko. To wannan magana ta mama guje ya ce kamar to jama'a, me ya kawo wannan zina? To wannan na bari mu taƙaice ana, domin in muce za mu yi magana akan me abin da ya shafi tawzihi akan me zina. Yanzu dai alal aƙalla kowa ya ji wannan abin da muka faɗa. To shine ke cewa kowane ɗaya daga cikin mazinata, kaga ɓangaren musulmi ana iya samun mazinaci, amma guzawa ana iya samun mazinaci, a cikin kiristoci ana iya samun mazinaci. Waye mazinaci? Wanda ya saba ka'idar da suke bi in za su yi aure a al'adar su, inda kowa ya sani a gari ake samun ɗan halas. An lura? To shine. To saboda haka sai yake ce mana ɗaya daga cikin wayannan a yi masa bulala 100. Wannan su na ɓangaren su ake nufi kenan, na maguza ko na kiristoci ko na musulmi? Yanzu su da ruwansu a nan? A'a, su ma can ƙila a nasu tsarin, a nasu constitution ɗin, suna da dokar da suke yi wa mazinaci. Amma nan ta shafi wanda ya imani da la ilaha illallah ne, Muhammadur Rasulullah, in ma ka ƙara da alwaliyillah ko. To shi aka ce mana wala ta'khudhukum bihi ma ra'afa, kada tausayi da yakana da jin nauyi ko wani abu makamantin haka ya kama ku da su. Ka san akwai irin wannan cikin Allah sarki, ka gani wani da ya gani kawai dai wannan wata kaddara ce ta faɗa masa. Jama'a yanzu to ai bulala na ko abashi? Eh wallahi ni ma da haka nake gani, kamar dai wani kai da ganin abin ai tsatsi. Allah ce ba ruwanka, in dai yayi kai wa ai masa, ba ruwan kowaye, ba wata alaka tsakanin kai da shi. Abinda Allah ya ce ayi kawai ayi, ko me, ko ba ku lura ba. To saboda haka kaga hukun la ta'khudhukum bihi ma ra'afa. Menene ra'afa? Shine dagin kafa, alfarma. An lura? Ai kaga akwai dokoki a Najeriya da yawa ba, amma da yawa zaka zan fita suna ta kakkarya dokar. Saboda me? Wasu suna da alfarma. To Allah ya hana ya alfarma akan wannan hukuncin na zina. Sai yake cewa abin nan fi dinillah, a cikin addinin Allah. Me addinin Allah? Bulala addini ce, ibada Allah ce. Yi wa mazinaci bulala ibada ce. To aka ce kada a alfarma ta shigo ciki, kar mu ji wannan, in ji Allah. In kuntum abin nan haka ne, fi dinillah, fi hukumihi kenan. Yace fa fatawtalu haddahu, ko fantar da haddinsa, ko ku sarayar da shi, kar ku yarda ku yi wannan. In kuntum tu'minuna billahi walau, in dai kun yi imani da Allah, shine ya halicce ku, shine abun bauta, shine mai sakamako an je lahira, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma, sannan kuma ba ma haka ba, in an tashi bulalan a taru, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal wani gungu na mu'minai su zo. Ta'ifa aka ce, masu fassara suna ta kame ake nufi da ɗa'ifa, wasu ce daga biyu, wasu ce daga uku, wasu ce alal aƙalla huɗu. To amma jam'i a arabiya da me yake farawa? Jam'i takthir, daga uku. Kaga muna da muzakkar, abin nan, muna da mufradi, muna da jam'i tathniya, muna da jam'in abin da ya shafi taksir mai yawa. To yana fara ne shi kuma daga uku zuwa tiriliyan gangaliyan da ma ko me, daga uku yake farawa. To ta'ifatun ɗin nan suka ce alal aƙalla uku, amma in Allah ya ce ta'ifa kawai gungu yake nufi da yawa. A zo a tare a wajen da yawa a yi wannan hukunci gaban jama'a. Kamar in yanzu ne in aka faɗi rana, sai a ce duk mutane su sa talabijin a gabansu, masu wayoyi su buɗe waya lokacin da za a yi hukunci. Kaga an ƙara buɗe ma abun, yanzu za a gani daga nesa ma gungun za a gani, tsawa'im ne ma za su gani yanzu in za a yi hukunta mazinaci. Saboda me? Saboda ya zama mau'iza, wa'azi ga wani. Ka gani ko? Shine aka ce wala shahada azab li yahdur azabahuma ay jildahuma, lokacin da za a yi masu bulala, ta'ifatun, wani gungu, ay jama'atun, kun ji ko? Jama'atun minal mu'minina, wani gungu na mu'minai, Azzani la yankihu ai la yazni, baya yin zina. Yawwa, shikenan ma mai fasara ya sauke mana. Illa zaniyatan, sai da mazinaciya. An lura? Kuma bizaniyatin gairu mushrika, ba mushrika ba. Ka san akwai mazinaciya fakat wanda dama ita ba da namiji. Akwai mazinaci fakat wanda shi bai da mata. Akwai kuma mushriki. Waye mushriki? Yana da mata kuma yana neman wasu matan. Akwai mushrika, kwartowa kenan. Shine mushriki, kwarto wanda yana ya san mace tana da mata da mijinta, sai ya zama mushriki. Ita ma ta zama mushrika, ta haɗa bayan mijinta take da shi, ta zama ta yadda da wani namijin, ita ma ta zama mushrika. Ka lura? To kuma mushrikan nan ita ce take zama muhsina. Muhsini, mushriki shine yake zama muhsina, muhsini. An lura? Bari mu shiga ciki za a gane me ake me muke nufi. Kada wani ya ce kai ka zo mana sabon tafsiri. A alƙur'an ba sabo ba ne ba, tsoho ne, kai ne kake sabo. An lura? Sai ne ke cewa azani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci baya zina da kowa sai mazinaciya. Ka san ita ayar wasu sukan fassara ta cewa azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik wa hurima dhalika ala almu'minin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Haka ne, amma kai ne wai mazinaci kar ya auri kowa sai mazinaciya, mazinaciya ka kowa ya aure ta sai mazinaci. An lura? In dai mace karuwa ce, to kawai inda aka san dan iska ne a gari ya aure ta. Kurin kus kan ɗan buriya ba dan gizo ba da an yi ƙarya ya ce dama dai. To abin da malamai suka faɗa da kuma musamman na makarantar gidan annabi, mazinaciya, ka gani ko, mazinaci baya zina da kowace mace sai wadda dama ita mazinaciya ce. Sam da yawa za ka aka ce ihu an kama mace da wani suna fasikanci, in dai gefen mata na ganin cewa laifin matan ne, ko ba ku lura ba? An ba ta ba shi haɗin kai ba zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. To da ya neme ta ta yadda, me yake gwadawa? Kaga da haka take. To abin da aya take nufi, in ka ga mutum ya yi zina da mace, to daman ita ma mazinaciya ce fakat. A gani ko, ko da bai da aure, ai akwai mata marasa aure kamammu wanda ba sa zina, akwai maza marasa aure su ma kamammu wanda ba sa zina. Amma wanda ya kasa daure zamansa ba aure, ko da wadda ta kasa zaune zaman ta ba aure, su ne suke yin zina. To sai aka ce mazinaci bai zina da kowace mata sai mazinaciya. Yanda kuma haka mazinaciya ita ma ba wanda yake zina da ita sai mazinaci, ko ta zo ta neme shi shi ma. Mata nawa ne suke taya maza? Zai ce a ni wannan ba harka ta bace, kamar yadda maza su ma suke taya, musamman a wannan zamanin. Yanzu ba su ne zaka sun buɗe social media ba suna cewa ga lamba ta na ɗauki, ina kake so in zo, ina zuwa hotel har wani garin na kan je. Ko ba haka ake yi ba yanzu a zamanance? To kaga zaniya ce kenan. La yankihuha illa zanin, ba wanda zai amsa wannan kiran nata sai dama in mazinaci ne lalatacce da shi, ko suna kiran kansa da yan harka. Ka san idan ka tashi rubuta harka a zama YouTube ne ina ne in ka ce harka, inda baka sa islamiyya ba ko in ka yan harka, to za ka ga abubuwa kuwa. Kana rubuta aka turo mai yan harka ga ah wani mace harka ya rubuta harka harka kawai ya zo har da ba hijabi wa zai ce duba ya duba ce kai an yi hannun yan harka ne. An lura? Sai da ya ƙara bin dogon rubutu ya ga ce harkar da suke su faɗa daban. An lura? Da saboda haka a dunkule in ka ce wani ɗan harka ne, in dai baka ce harka islamiyya ba, to a istilahi ne yan iska kawai ɗan iska ne. Ko baka lura ba? In an ce wannan ya harka ce, waccan wace ce mai hijabin jin haddasa ba ce kai wannan ai cikakke yar harka ce. To in ka faɗa a wajen yan duniya su kuma su ɗauka a yan iska ce, sai ga an ji ana jimana ko biyo ta da babur jimana. An lura? In ta zazzare mace kai me haka ne, ga yaro ya ce kai kace mana iska ce, ganin za ta yi mutane wulaƙanci. An lura? To shi ne ana da kalla a istilahin su suna da harka tasu da 'ya'yan banza, akwai kuma harka islamiyya. To sai mu rinka tantancewa. To ka kamar irin wannan me yake cewa abin nan a bizaniyatin, sai dai ya zina da mazinaciya gaira mushrika, wadda ba mushrika ba, an mushrikun ko an mushrikatun, ko kuma ta zama mushrika. Mazinaci yana iya zina da mazinaciya, yana iya zina da mushrika. Mushrika tana iya zina da mazinaci, tana iya zina da mushriki. An lura? A maza akwai mushrikai, a mata akwai mushrikai. Duk wanda yake da mata in ya je nemi wata ba ta kuma hanyar da ka'ida Ta ajiye ba na auratayya, sunansa mushriki. Kuma kaga wannan an fi yawan samun sa a maza ai ko? Tunda ita ma a mata kai zan ce, tunda su mata ai kaga ɗaya ne, idan an rabu ne an yi idda an yi sauransu, sannan saboda tsarkake silsila na zuriya a samu 'ya'ya masu tsarki. Amma a maza an fi yawan samun cewa wanda alal ƙalla an ba mu dama kaman zuwa geji huɗu ko. To shine to sai ke cewa abin nan wazaniyatu, ita ma mazinaciya, la yankihuha, ba wanda yake saduwa da ita. An lura, mazinaciya da sunan zina din, ai la yazni biha, ba wanda yake zina da ita, illa zani, sai wanda yake mazinaci, aw mushrikun, ko kuma kwarto. Wa hurrima zalika alal mu'minina, amma an haramta haka ga mu'minai. Mu'minai ba sa yi. To ka san a nan fassara sai wasu suka ɗauka a tasa fahimtar kawai in mace tana zina, in za ta yi aure, mazinaci aure ya uwarsa, wanda ba ya yi shi ma ya je ya auro ya uwarsa wanda. To ba haka ake nufi ba. In dai haka ji an yi ihu kwarto, to ka kuce shi kaɗai ne. Kuma nan ai an faɗi hukunci ne ko, azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhum ko mi'ata jalda. To idan aka kama su sai ku ce a wancan ai ba ruwanta, a ƙarya ne. Shine abin da Allah yake nufi. Kawai ai musu hukunci in dai sun cika sharaɗin nan na zina, ba wani batun cewa na ai akara maka Allah ne. Ita ko wannan dama an san ta tantiriya ce, ce iya mai wadariya, ashe shi yasa kika makalewa akara maka Allah ke da ga halakar da shi. To wallahi ke za a yi wa a haddi ban da shi. Allah ya ce a in dai haka mutum ya yi zina da mazinaci, shi ma da mazinaci ne. Saboda haka ba ruwan Allah da batun an karama kallahu ne ko a anaka Allahu ne ko mai rumbun salati ne ko mai rugumudi ne ko mai ɓarota ne ko mai hadarin mene ko ma me yake yi, ba ruwan Allah. Yanzu kawai ya ajiye shi, inda ya yi to kawai shi ne. An lura? To saboda haka ba ne zagaye zagaye shi ne la yazni biha illa zanin aw mushrikun, ko kuma kwarto shine mushriki. Wa hurrima zalika, ai azina ɗin nan an haramta ta alal mu'minin, mu'mini ba zai ba. Ba akwai hadisi nan ma kwanaki mun karanta, la yazni zani hina ma yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake zina a matsayinsa na mu'mini. An lura da? Saboda haka muminai haramun ne, ba za su taɓa yi wa mace tana da miji ta yi zina ba. Kai ƙa'ida ma, kamar yadda muka faɗa a baya, menene zina? Mu'amala namiji da mace ba ta hanyar da shari'a ta ce ba. To muminai ba su haka. An lura? Sai ta hanyar da shari'a ta ya je musu. To shikenan. Wallazina yarmuna ay yattahimuna bizina almuhsanat, duk wanda yake tuhumar muhsanai mata, ma'ana matan aure, mace ce tana da mijinta, sai wani yake zargin ta tana zina ko ya ce ta yi zina. An lura? Ko kuma shikenan, mata ne ake nan, muhsanatu ma aka ce, shine ce al'afifat, kamammun mata, minan nisa'i, daga cikin mata, sun malamiya a tubi arba'ati shuhada, sannan bai zo da shaidu guda huɗu ba wanda suka tabbatar cewa wannan ta yi zina, ga shaida, wane ya gani, wane ya gani. Shine aka ce fajliduhum, ai ku yi ai ijlidu, ku yi musu bulala, ku yi kowane ɗaya daga cikin bulala, minan mudda'in, daga masu da'awan sukan wannan mata da zina, 80 jalda, bulala 80. Kaga wancan 100 ko wajidul kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Wannan kuma mai kazafi an ce ai masa bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma ka ku ƙara karɓar shaida su. Yanzu in mutum maza 80 suka haɗa baki suka yi mace ɗaya sharri, kenan duk ɗaya daga ciki za a masa 80. Fajlidu kullu wahidin minhum aka ce ai 80 jalda, ko su nawa ne, kowa bulala 80 da hau kansa, inda ya ittifaqi cewa eh sun yadda, ko kuma tunda jam'in ai guda huɗu aka ce a kawo, ko in bai kawo shaidun nan guda huɗu ba, ko ba su kawo shaidu huɗu ba, ko su nawa ne, bulala 80 80, kamar yadda abin da ya shafi aya ta zo da shi. Wannan gurin akwai abubuwa a fiƙihu, amma mun yi iya na nan makaranta ne. Misali in ta kama za a shiga a fiƙihu mu ji maganganun malamai abin da ya shafi ita kanta waye muhsini din. Ai nan mun yi magana iya mai aure ne, kuma a doka kaga an ce in mutum yana da aure in yi zina kawai jefe shi za a yi, ko in mujarradin yana ko ma ya taɓa a makarantar ahli sunna, in dai ka taɓa, mutum ya taɓa aure, an ce sunansa sayyib, bazawari, sayyibi, to wai kawai in dai ya zina za a kashe shi ne. To a makarantar iyalan gidan annabi suka ce ba muhsini ba wai ana nufin mutumin da ya taɓa aure ba ne, a'a, mutumin da ya zina haliyan a wannan lokacin yana da mata, kuma Matar tasa tana inda yake a zaune, duk sanda ya ga dama zai je ya mu'amala da ita. An lura? To malaman fiqh suka ware. Amma duk mutumin da ya share wata ɗaya bai tare da matarsa ta wata hanya ta larura, yanzu ya tashi daga muhsini. Ko matarsa tsakaninsa da ita bai da tsakar da zai iya zuwa daidai lokacin da yake so ya je ya biya buƙata ya dawo. To yanzu nan ba muhsini sunansa ba. Haka ita ma mata a inda take ba muhsina sunanta ba, don mijinta bai kusa. Ko ba lura ba? To ka kamar irin wa'annan abubuwan akwai iskalat da aka kawo. Amma dai lalle a makarantar Ahlul Baiti ba mujarradin mutum in ya taba aure, in ka taba aure ko mutum ya yi shekara 40 bai ƙara aure ba, wai da an kama an ce ihu a ce wani ne ya yi zina, to ku kashe shi. To a makarantar iyalan Annabi sun ce ba haka ba ne ba, sai mutum da yake da aure haliyan kuma a gun da yake matar suna tare, banda yake a tsare ko wanda ya bata ko wani a makamancin haka da ya shiga tsakanin mutum da matarsa, ko halin da ake ciki, mutum da aurensa iyayenta su kafa wata doka a ce ai sai ka sake ta dole, ko a gidanku a ce sai ka sake ta dole, ai kaza kaza, ai ba mu yadda ka auri wancan ko mu yadda ta auri dan kaza ba, ko baka lura ba. To ka duk irin wannan wani yanayi yana sawa hukumar waƙi ya mai da su ba muhsinai ba. To shikenan, bar mu ce da Allah ya sa za a yi dalla dalla sai a yi. To sai yake cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada, duk wanda suka zo da irin wannan ƙarya ka ƙara karɓar shaida su ha abada. Yanzu malaman da suke riƙe lasifika su ce mun tafi hanyar tattaki ko ga abin da ake da mata, su Shehu mai kwandan kwandan ya yi kwandem a wajen Allah a wannan aya fa, ba zai ƙara wa'azi a ji ba. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kar ku ƙara karɓar shaida da gare shi. Shehu kwandam kwandam ko kuma tashi mai miliyoyi da yawa na zalimai. Tunda ai mata ya kallata da muminai ya yi mana sharri saboda kawai muna yin abin da shi bai fahimta ba. Maimakon ya ce bai gane ba, ya zo mu yi ko na wuni ɗaya ne da shi ta takin nan, su to da shi da iyalinsa da niƙabin da ma duk da taho, ko na wuni ɗaya ne daga nan Kano zuwa Kura a yada zango ya ga ya za a yi, ko matarsa ce za a bar shi ya zauna kusa da ita ko ya ake yi, ko baka lura ba. Amma da yake Shehu mai kwandan kwandan kawai dai ya yi kwandemin ɗin imaninsa, sai dai ya dinga zabga mana ƙarya, ya dinga ta ƙarya, ya dinga ta ƙarya, ko baka lura ba. To daɗa kaga wannan shine abin da ake nufi da ƙazafi ko. To mun yi gaba, akwai wata magana can gaba, sai mun je, bari mu ƙyale ta sai mun je kanta. Sai ke ce mana abin nan, wa ulaika humul fasiquna, masu irin wannan magana su affasikai. In ji wa? In ji wa? Masu yin kaddaro su kira wani su ce yana zina kuma ƙarya ne, ko wani gungu a ce musayan mata. Kwanaki ma na ga wani yanayi abin da ya saka kun ga gashi a gasa na kwashe matasa suna zuwa masa da 'yan mata. In Salma ya je wajen taron su na 'yan Shi'a, budurwa sai ya zaɓa ita ka ji ba. Na ce kai yanzu ustazin ana haka, anya ba ku ne a gaba? Eh, su ustazin ana haka, anya ba su ne a gaba ba? Wai da haka ake tara matasa saboda suna baƙin ciki sun ga matasa sun karɓi da'awa. Ni ne suke taya mutane ƙazafi da ƙarya da ƙarerai, wanda daga wannan karan inda mutanen sun san ƙimar kansu ya kamata a ce kwata-kwata sun daina sauraron wa'azinsu. To ai sun tashi daga adalai yanzu da me za su ce maka? Eh, mutumin da zai kare addini kuma wai ƙarya girbo ba yake iya kansa, su ma sun koma gefe ce kai wane shege wane, wannan abun fa yayi yawa, ce kai a inda shi a ce Shehul Islam ya ce kowace irin ƙarya ka yi ka kare shi a kana da lada. An lura? To irin wannan kenan. To kuma irin wannan ƙazafofin kaga shine aka biyo da'awa, musamman dai ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar jiya mun yi batu akan abin da yake faruwa, musamman da na ce mun samu ziyarar Sheikh Abdul Jabbar na a gidan kurkuku, kuma muka ce mun ji magana daga bakinsa, kuma ba wani gefe da ba a zuwa a bata a wajensa. Da gaske nake ce har da ƙaryar da aka je aka yi wa Malam Zakzaki, kuma waɗanda suka je da sunan su Shi'a ne. Dan lokacin ya ban batun Malam Bashir, ina jin ƙila Sabon Titi ne, sun nemi za su je, ya ce a'a, a dakata da zuwan nan domin suna fakiya da wannan dama domin su cutar da mu. Kuma su ma kansu mutanen gidan kurkukun haka suka faɗa cewa mun an ɗan sake tsare-tsare na ziyarar nan saboda an lura akwai wasu masu wata manufa da suke zuwa, kuma haka ne. Amma babban abin zaluncin ne wannan wasu gungu da suka je da sunan wai su almajiran Malam Zakzaki ne, har da wani da muka ba da cigiya a samu mana sunansa a cikin 'yan harka, ko kuma ɓoye sunan ya Allahu alam. Shi dai Sheikh Abdul Jabbar ya ce Shi mutum ya ce sunansa Aminu Waziri. Shi na kusa da Malam Zakzaki ne dadadab, kullum suna tare. Wai sunansa Aminu Waziri, wanda suka je a gungun da suka je da zumman sun je masa ziyara gidan kurkuku. To wai bayan sun gama ziyaran ne sun fito sun tafi, ko da kwana ɗaya ne ko da kwana biyu ne, shi Aminu Wazirin sai ya koma yana kuka, ya ce shi ba za a ci amanan Malam Abdul Jabbar da shi ba. Kaji kaji ga abin da Malam Zakzaki ya shirya, baya so ka fito saboda kana kwashe mutane, ana kwashe masa almajiransa, mai wani tudu wani gangare, da ma sa hannunsa ne aka kama ka. A ka kula kwanansa 4 da fitowa aka kama ka. To wanda ya fito ne da Allah kullalle zai sa abu. To amma aka je aka gaya masa kuma ya yarda, ko ba ku lura ba, ya yarda. Haka kuma da wasu manya-manyan almajiransa. To wayannan mutanen sun daɗe suna baƙin ciki, kyakkyawar alaƙa da take tsakanin ƴan almajiran Malam Zakzaki da almajiran Malam Sarki, kuma duk rijiya ɗaya ce muke sha, iyalan gidan Annabi ake. Kuma lokacin da Buhari la'anatullahi alaihi ya tsara Said yake ta wannan rashin lafiyar, ai Malam Abdul Jabbar duk ƙasar da shine ba shawara. In mai girma shugaban ƙasa zai karɓi shawara, muna iya ba shi shawara yadda zai samu sauƙi. Wannan kuma shawara ba komai bace, shine ya saki Malam Zakzaki in yana so ya samu lafiya. Wannan da kunne na na ji kuma na gani a bidiyo, Sheikh Abdul Jabbar yake faɗin haka. Kuma ku duba fitowar Malam Zakzaki da gidan kurkuku, ai akwai jawabin da ya kan yana kawo masalai yanda malamai mutane suka lalace, ai ta ƙazafi tsakanin juna da juna. Ce yanzu kamar abin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, aka yi masa mughalada, aka canza masa magana, shine yake kare Annabi, sai kuma aka ce wa shine mai bata kima ta Annabi Muhammad, kuma an san ƙarya ne, ita ma gwamnatin ta tsire ta san ƙarya ne. To amma yau wannan ba Allah shine ake zuwa aka ce mafi yanzu wanda ya fi ba shi matsala, ya fi ba shari'arsa matsala, shine Malam Zakzaki. Kun ga wannan kullum ko? To kuma yana sanar da wasu daga cikin ɗalibansa, yana kuma haka daga cikin manyan ɗalibansa nan ma aka je aka gaya masa duk wasu cewa ba fa tare da shi suke ba, suna kaza suna kaza, kuma ya yarda. Ko ba ku lura ba? To kaga wannan irin wannan abin da ake masa, abin da yake faruwa ne mu kuma a harkance ko su lokacin da su sai suna tsare, su kuma manyan almajiransa ake zuwa a ce da wani da wani kaza, da wani da wani kaza, da wani da wani kaza, kuma abin yake tasiri. Ko ba ku lura ba? To kun ga shine nake cewa su da muka fito daga gidan kurkuku wanda muka yi, nake cewa ku yi haƙuri, dan na ga sun samu damuwa, dan direban da yake jan mu ma haka wata hanya yake. Na ce Allah ga hata dakta, ka yi haƙuri, mu nan da ke ganin mu hannu ya iya ne, kafa ta saba. Ko ba ka lura ba? Na ce ka gani nan? Ya ce eh, an taɓa zuwa wai an ce mini an aiko wani ɗan aiki, amma shi ɗan aikon da ya bai zo ba. An ce Malam Zakzaki ya aiko ɗan aiki, ya ce kan na ƙara sa sunansa a waƙa. Na farko ma ni ba ɗan harka ba ne, kuma ana raɗe raɗin ma ni ɗan sanda ne. Ko ba wai saboda haka ya ce in je can in waƙoƙin 'yan siyasa, amma ni kan na ƙara sa sunansa a waƙa. Kuma masu faɗa har da gemu har da abaya da rawani. Amma da suka faɗa ɗin ne daga san bangon na aka gayawa. Wanda ya zo yake ce an ce an aiko wani ya zo ya gaya mana, ce ina jiran sa ya zo ya gaya. Nace kuma inda ya zo ya gaya, zan ce masa da Malam Zakzaki shine ya ce in sa shi a waƙa. Akwai rana ɗaya da Malam Zakzaki ya ce a masa waƙa. Ai kira yake zuwa abu Allah ko ni in na bi shi ni ne na ƙaru, ba shi ya ƙaru da ni ba. Kuma umarnin Allah ne in ba da gudunmawa iyawa ta akan al'amarin kowaye aka zalunta, ba ma shi kaɗai ba. Dan a lokacin da yake faɗa min shi wancan mai saƙon da ya zo, sai da ne masa misali da Sheikh Abdul Jabbar. Na ce masa ba ga Malam Abdul Jabbar nan ba. Ya akwai waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙin da ne masa lokacin da ake wannan ƙadiyya, kowace ɗaya hukuncin kisa ne a kaina, an kashe ni. Na ce ba to kuma har yanzu bai san ni ba, ban san shi ba. Wannan zuwan da shi ne zuwa na farko ziyara gidan kurkuku. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa ta wata siga cewa ya yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in raka shi wajen Malam Abdul Jabbar. To kuma na je na raka shi, amma lokacin bai ma san kowaye ba. Na yarda din na je na raka shi, kuma sun yi abin da suka yi tun kafin a ga Malam Abdul Jabbar. In ba wannan ba ban taɓa zuwa. Har nake ce masa ka a tarihi na kamun wani abu wanda ba nan manta da shi ba, guda biyu, da kai da wani aboki na suka na wannan kace annabi ne. Ya ce to saboda annabi zan raka ka, amma ni a ka'ida ta Ba na son wata alaƙa ta haɗa ni da wanda ake zalunta, ni kuma na fahimci zalunta sa ake, kuma na yunƙurin nake ba da gudunmawa a fagensa, a ce wani abu ya haɗa ni da shi, kawai zan ci gaba da abin da nake tunda Allah nake yawa ne ta gefe. Amma yanzu zaka karya mun azumi na, zaka sai in je. To kuma na je din ma, alhamdulillah, Allah ma ya sa ma ban ya gane kowa yi ba. Ma kuma ko muka dawo. An lura, na ce sai wani ban Allah shi ma sai ce da aminci dalilin harka. Tun da nake kaga nan ban taɓa raka kowa zan je wajen wata budurwa ba. An lura, na ce amma saboda suka da aminci a harkance, a tarihi na shine na san na taɓa raka fira wajen budurwa. Ne ce oh, wani ne muka zo. Na ce to kamun kai ne na ɗaya, shi ne na biyu, ko baka lura ba? Na ce to amma kaga ga abubuwan da muke, kuma da abin da muke a ciki hukuncin kisa ne. Akwai wani ba Allah da ya je ce sun je sun yi zama na wasu yan SSS da DSS. Ya ce da ya zo yake cewa mutanen sun ce suna so su kashe Malam Abdul Jabbar, amma yanzu sun lura in ma sun kashe shi, sai aka furta a wajen aka ce wannan shegen Uzairu Badamasin ya riga ya yi tsiya, ya haɗe almajiran Malam Abdul Jabbar da almajiran Malam Zakzaky. Saboda haka yanzu an kashe shi ma almajiran Malam Abdul Jabbar in shi almajiran Malam Zakzaky za su koma. Ko baka to shine suka samu sabon strategy suka zubo a cikin mu. Wannan ya zo ya ce Malam Abdul Jabbar yana cewa da Malam Zakzaky kaza, ai kaza kaza, ai gashi da girman kai, baya kaza, baya karɓan matsala. Ko su kuma daga nan wasu a cikin su kuma aka sa dalla wannan almajiran Malam Zazzakin hasada suke a Malam Sarki, shi kansa Malam Zazzakin kaza kaza. Jama'a, wannan magana da nake faɗa kun san da ta sa gaba ko? To mu shiga taitayin mu. Kamar yadda nake cewa, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane ne malaminka, duk lokacin da aka ce azzaluman mahukunta sun kama shi, kowane sako aka kawo, in dai ba alhairi ba ne da ya gare shi aka ce shi ne ya ci, kar ku yadda a gungu, kar ku yadda a gungu. Saboda yanzu annan mutanen sabon strategy suka samu, suka san me suke wa mutane, su suka san me suke wa mutum in sai kama shi, in sai kai tsafa tsaban da ake zubawa da duk wani abubuwa da suke so, suka san menene suke, in sai kariya ta Allah madaukakin sarki. Kuma su bayan Allah nan aka shiga tsakaninsu da mutane, sai wanda aka ga dama ne zai gana da su. Kuma ko da yanzu nan kaga hatta su sai ai haka suke. Kuma ko lokacin da aka sauka ta shekara 3 wancan da ya wuce, ai sai sun farta wannan. Har yanzu tsara muke, tunda har yanzu ba mu isa mu zauna da kawai mutum ɗaya ne ba, sai an zo an samu a gaba. Kamar yadda Sheikh Abdul Jabbar da muka je din da na ga gandurobobi guda biyu muka zauna da su, da abin da muke muna tare da su, mu huɗu, shi shi ɗaya, muka zama biyar, da ganduroba guda biyu muka zama mu bakwai. Haka ake tattauna na abubuwan da ake tattauna. To kuma gaban sa yake faɗin irin waɗannan maganganu. Malam Zakzaky yana shirya masa makirci. Na ce Allahu akbar, na ce na zo makaranta, Allah mun gode maka gare da ashe haka aka rinka ya jagoran mu ma sarahatan ma Malam Zakzaky. To kun ga ashe akwai aiki. To idan kuka ji wannan daga cikin almajiran Malam Abdul Jabbar ya zace muku ai Malam Sarki ko ma wani labari ya bayyana da hannun Malam Zakzaky ake tsare da Malam Abdul Jabbar, to wannan makircin jahiliya ne, makircin Yahudawa. Dawar da suka shuka a cikin mata fito, muke bi muke gutsure mata kai, suna ƙara mata ban ruwa, suna tsirowa. An lura? To ita ce suka shuka yanzu, ba amma wai iya cikin mu ba, sun shuka a cikin almajiran Malam Sarkin, su kansu a junan ana gwabza, sun zo kuma suna su shuka tsakanin mu da su. Abin da nake nuni a nan gun shine mu shiga taitayin mu da duk wani mutum da yake a kowane tsallake. Yanzu kaga kila ai a kama yanzu ba sun haɗa wuta ba a cikin mu ko sun zuma mutanen su suna zagan mana manya manyan malamai. Har nake cewa shi masu zagin irin su Malam Yakubu da suna da shugaba wanda yayi kama da Malam Yakubu, ai shine in ka zage shi zaka je karama ko, amma ba suke da shi? Kila wani ya ce kai
Koda.
ka ji su wani da suke zagin Malam Yakubu ce ai a ce almajiran Malam Zakzaky ne, ce ƙarya kake yi, nan ƙara ma ce ƙarya kake yi. Ba Malam Zakzaky ya ce muna gane na tare da mu ne ba ta hanyar me su dinga zage-zage ko ba sa zagi? To duk wanda ya ga yana zagi ba almajirin Malam Zakzaky ba ne. In ya zagan maka Malam Yakubu, to ne ya gaya maka waye malaminsa. Mu Malam Yakubu malamin mu ne, almajirin shugaban mu. To duk wanda zai buɗe baki ya iya zage Malam Yakubu, to ka sani wannan mutumin zero ne, zero ne, bai da kowa, la shay'a ne, banzar bazara ne shi. To ka kula shi kuma aiki yake wa iyayen gidansa, kai in ma bai yi ba sai sun kashe shi. Ai za ka sha mamaki wani mutumin bai na jama'a gunda bai dace ma a magana ba, sai ga sun miƙe suna ai suna yi ne iyayen gidan nasu sun suna aiki.
Saboda a gaba su ci gaba da rayuwa. Ba akwai wani sakarai da ya dinga surutu ranar Juma'a nan da ta wuce ba a masallacin Fage? Ko baka to in bai ba kashe shi za su yi. Ya riga ya ci musu kuɗi iya wuya, dole kuma yin abin da suke so su yi. Amma akwai magana da ai bai dace ba. So nawa tsare ke cewa magana ta shafi cikin gida ba a fitar da ita waje, amma su je su riƙe lasifika a bainan nazi, a riƙa kaza wane kaza da kama suna da komai jama'a. To kai sai an gaya ma wani aikin wa yake. To mu shiga taitayin mu. Ni dai ganau ne, ba wai jiya ba, ganau ne. Kuma ga takarda nan da ya ba mu ma yake cewa wannan shine. To amma daga cikin abubuwan da ya zuba din, in ka cire batun wane da malam wane da malam wane na tare da shi da su irin su malam Zakzaki ɗin nan, sai cewa ya hana yan shi'a masa daina zaman masa ziyara. Duk wannan da yana cikin makircin jahiliya. Amma manyan abubuwa muhimmai a ciki wanda za mu lura da shi shine yin zanga-zanga da sunan Sheikh Abdul Jabbar din. Ko baka lura ba, nan an ce akwai wannan Malam Ibrahim Isa ko Sheikh Ibrahim Isa, an je an gaya masa cewa ya zo ne yana haɗa matasa za su zanga-zanga a ƙone-ƙone don a zo a ci gaba da tsare Malam Abdul Jabbar, an ce da sunan sa aka yi. Ko baka lura ba? Ba nan aka daga yana cewa wai almajiran Malam Abdul Jabbar sun ce amana sa ba sa fita muzahara ba. Nake ce a ai su ba muzahara ce ta dace da su ba. Rubuce-rubuce a social media da fito da hujjoji, amma muzahara suna yi tunda su ba su da tsarin da muke da su. Mu ma kun ga yadda aka keto mu, aka karya mana tsari, aka lalata mana tsarin harazanci da majalisai da halƙoƙi da zones zones, domin ana so a shigo da wasu. An lura aka lalata tsarin harazanci. To mu ma kenan da muke da tsaro, domin a shigo cikin mai abin da aka dama, a jefi soja, a ƙona motar 'yan sanda, dan a ce almajiran malam Zakzaki ne hafizahullah, a yi masa sharri, a ci gaba da tsare shi. To ina ga wanda ƙofar take buɗe, su da an ba su da Harisa, ba su da tsarin majalisai, ba su da tsarin wannan ya san wannan, wannan ya san wannan. Mu ma da muke da shi an keta ma mana ga da ce. To almajiran malam Abdul Jabbar ba su da daman fitowa a yi muzahara, sai dai in mu zami su shigo cikin mu su ma a haɗe gaba ɗaya a rinƙa yin abin da ake muku. Kaya ba zanga-zanga muke ba kuma ba ƙone-ƙone ba. Kuma duk wanda ya zo da wata manufa, in dai wannan muzahara a hannun Harisawa take, a hannun harka take, to za ka ga an yi ta namun lafiya an tashi. In ma mai fitina ya zo, za a kama shi a mai da shi gefe a aji. In bayan an tashi, a kai masa wake da shinkafa ya ci, a bashi ruwa mai sanyi ya sha, a ce malam wani daga ina kake, ya yi bayanai, a ɗauka ya yi tafiyarsa. Amma baka lura ba, za a tsintsince su. To amma da yake mutanen tsinannu ne suka lalata, suka zubar da kiman Harisawa. An lura da yake tsinannu ne, sai suka zama ba su da abokin rigima sai Harisawa. A idan matasan harka aka zubar da kiman Harisawa. Yaro in zai amince shi ba wani mai ba shi umarni, ba wani ɗan iska ne zai kaza, ya daki Haris, ya daki ɗan sanda, ya daki soja. Ko ba ku lura ba? To wannan makirci ne na jahiliya. Menene maganinsa?
Addu'a.
Addu'a, addu'a. Kuma na lura duk mun yi sakaci, duk mun yi sakaci. Akwai izazal ɗin nan jama'a, mu dage da izazal ɗin nan kafa 9 alal aƙalla duk dare. Duk wanda ya taimaki wannan addini na Annabi Muhammad da iyalan gidansa, wanda ya dafa malam Zakzaki hafizahullah, wanda ya dafa malam Abdul Jabbar, mazlumai ne su biyun nan gaba ɗaya. Daidai da masu ƙala zaratan Allah ta'ala ka dafa masa. Wanda yake cutar da su, daidai da masu ƙala zaratan Allah ta'ala ka lalata su. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, kafa 9 kafin ka kwanta bacci, ka gaya wa Allah buƙatar mu a addinin musulunci a yanzu. Waɗannan mutanen mu zuba da su a haka, su su yi makircin su zo masu raba kan mu gani da mu da su, kafin Allah ya turo masu raba su da rayuwa su kuma. Domin za a yi addini, shi kuma Allah ya san matakin da zai ɗauka ya maganin waɗannan azzaluman mahukuntan gaba ɗayan su all, kuma shi ya san me zai. Amma mu dai namu shine mu yi addu'a. To kun ji dai makircin da yake faruwa. Saboda haka duk wanda kaje yana surutai dan yanzu akwai wani da yake ban labari jiya, yake cewa akwai wani, ina ga ma'aikaci ne zai same ke cewa Abdul Jabbar abin da yake yi halaka ne. Ina jin malam ne ma, Malam Abdul Jabbar abin da yake ai ba a hanyar daidai yake ba, ai kaza kaza kaza. To can wani abin da yake fara faruwa, ya ce to kana ina, zo ka ji, ai dama na gaya ma kwanaki Malam Abdul Jabbar ba daidai. Yanzu ga wani babba daga cikin almajiransa ya yi tawaye, ya ce ya bar tafiya ba daidai ba ce, ya gane ba Allah a ciki. Me yasa wannan babban ya yunkure ce a ya fasa? Irin wannan saƙon da ake kawo daga ko a kawo mana takarda ko audio na malam sarki ya ce wane ya ci amana ta, ba tare muke da shi ba. Shi kuma sai manta Allah yake aiki ba malam sarki ba. To duk abin da za a zo a gaya muku daga bakin Malam sarki a ce ya ce kaza a kanka, ko zagin kai ko ya la'ance ka, kar ka samu damuwa. Yana wani mummunan guri ne, sai dai Allah ta'ala ya fitar da shi. Haka mu ma a yanzu duk abin da ake zagaya da shi a cikin, musamman ta janibin jagora, kar ka yadda wani mutum ya kai ka bangon da zai sa ko audio ya kawo ma, ko audio ya kama ka ji muryar Malam Zakzaky ce ta kama, ya kama sunan ka, ya ce wani dan gidan wani kaza kaza. Kar ka yadda da wannan abu. Suna cikin mawuyacin hali wannan bayan Allah. Kuma shiryawa aka yi tsawon shekaru aka yi ana tsara ya za a yi a danne su. Me mafita nan shine Allah, shine zai kawo mana mafita. To Allah ya kawo mana mafita. Yawwa, ai mana afuwa. Irin wani abun ne dole ne an yi, in ba haka ba yanzu ne in ba nan ni ne na je da kaina ba, to kaga ba zan fahimci wannan abun ba. To kuma ya ce yana buƙatar addu'a daga duk masoya. To kaga addu'a sai a ci gaba da yi. Sannan kuma ya ce bai imani da kowane ɗan siyasa cewa zai taimake shi ba. Haka zaka ji maganganun a gani. To kaga sai ka zaɓi sadidai wanda yake yaƙinan wannan haka yake har zuwa ga Allah. Wanda aka kai masa na ƙarya su kuma sai ka zubar da su, ka ce Allah ya mana maganin, ka ce Allah ya isa ma da wanda zai kai masa wannan magana. A ce dai Malam Zakzaky wannan dattijo da ba ruwan, duba halin da yake ciki yanzu, shine zai kulla wani makirci a cewa ya ce a tsare wani. A cikin gida kuma Malam Yakubu ya su kuma su an ce wai an je an ce da sai Zakzaky a kurkuku, wai ai lokacin da kuka samu sauƙi an ce da Malam Yakubu ya ko da su ai su zo su karɓe ka su kai ka asibiti, sai suka ce wai a je kotu, ba za su karɓa ba, a haɗa a kotu. Jama'a duba Malam Haruna, yanzu ko kai ne aka ce ko jiya ake gaya mana yanayin Malam Turi suna da matsalar ciwon gwiwa da ciwon baya a yanzu halin da muke ciki, yanda za su ce mu je mu karɓo, sai mu ce a mu haɗa kotu. Jiya jiya ake gaya mana suna da matsalar ciwon gwiwa, kuma dama yana da ita da ciwon baya. Ba ko a cikin rashin lafiyarsa ta yanzu shine ciwon kai, ba mu san shi da yawan ciwon kai, ciwon kai irin na Malam Yakubu ne. Ko a jiya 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 nan muke samun wannan labarin. To ka san irin wannan yan sanda wani zai ce kaji dan iska, kaji zai faɗo, zai fito da wata sabuwar. Kai ne dan iska, ni ba dan iska ba ne ba. Ni dan gidan babata ne da babana. Kai ne iska take yawo da kai. An lura kila ce to daga ina aka gaya ma? Oho, ba dai kusa yana nan bai hannun ku. To mun ji ji ka wannan da jaraba yake ku ta ina ake jin labari ma. Allah ya mana maganin azalimai jama'a. Allah ya dafa mana alfarma annabi, ya taimaki Malam Zakzaky ya warware wannan kulli, wannan kulli da suke kullawa da babu da suke dasawa. Allah ya tashi da su, Allah ya sa ya tashi da su insha Allah. Malam Haruna, mu shiga hidaya din ko? To insha Allah.